Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.
Rahotanni da ɗumi su daga jamhuriyar Nijar ɗin dai a yau Alhamis ne Janar Abdulrahmani Tchiani ya cika kwana 90 da karɓar mulki, wato da hamɓare zaɓaɓɓen shugaban ƙasa Muhammad Bazoum kan karagar mulkinsa wata 3 circir kenan a yanzu haka. Haka zalika wani rahoto yake iske mu a yanzu haka inda ECOWAS ta bada sanarwar janye madafun ta tare da dakaranta na fuskantar yakar jamhuriyar Nijar ɗin, kamar yadda dai cika kwana 90 ɗin ya zo da wasu rahotanni da bayanai kamar yadda za ku ji mu a yanzu haka ɗauke da wannan labarai daki-daki dalla-dalla, sai ku biyo mu domin saurara. Fatan mu dai Allah ya tashe mu alkhairi, ya mana gamdakatar a dukkan ilahirin motsinmu da ma ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya. Mai sauraro sai a yi sauraro lafiya.
A yau Alhamis ne sojojin da suka hamɓarar da gwamnatin Muhammad Bazoum suka cika watanni 3 cif a kan wato kujerar mulkin jamhuriyar Nijar ɗin. Sai dai goyon bayan da suke ta samu daga al'umma sakamakon barazanar ECOWAS na afkawa Nijar, wato na afkawa Nijar da mayar da ƙasar kan mulkin farar hula, ta rikide ya zuwa jin raɗaɗin takunkuman da ƙasashen duniya suka ƙaƙabawa ƙasar. Gashi kuma a baya hannun wato gwamnatin Janar Abdulrahman Tchiani na fuskantar ƙarancin kuɗaɗen shiga. Wakilinmu Iso Mamman ya aiko mana da ƙarin bayani daga Tawa.
Da sanyin safiyar Laraba 26 ga watan Yulai ne al'ummar ƙasar ta waye gari cikin wasu bayanai da ke tattare da rudani daga fadar shugaban ƙasar. Kamun daga bisani sojoji su tabbatar da sun kawar da mulkin Muhammad Bazoum. To sai dai bayan da sojojin suka zana dalilansu na karɓe ikon da suka hada da tabarbarewar tsaro da cin hanci da rashawa da cin amanar ƙasa daga hambararren shugaban, suka soma nuna yatsa ga dakarun ƙasar Faransa har ta kai suka kira da su fice ƙasar, abin da ya ba su gagarumin goyon baya daga al'ummar ƙasar, waɗanda za a iya karkasawa gida uku: da masu buƙatar inganta tsaro, da masu goyon bayan raba gari da ƙasar ta Faransa, da kuma masu nuna ƙin amincewa da matakan da ƙungiyar ECOWAS ko kuma sai da ta ɗauka na rufe iyakokinta tare da barazanar yiwuwar kaiwa ƙasar hari domin mayar da shugaban da aka kwaɓe, in ji Dr. Sani Hayijan Juna, manazarci al'amuran yau da kullum.
Wannan juyin mulki da an ka yi, ana iya cewa akwai ɗan roman da ya kawo. Babban romo shine na a ce ya haɗa kan 'yan Nijar. Ban yi tsammanin ba an ce an taɓa samun lokacin da 'yan Nijar kaɗan su ya haɗu kamar wanga gama. Abin da ya kawo shi, lalle akwai matakai wanda za a cewa su yawo ta ɗauka ta haddasa ma ƙasar Nijar na rufe iyakoki da wasu sauransu dai duka. Na biyu, akwai zaman Turawa suna kwatanta cewa suna taimaka ma Nijar ko bisa yaƙin ta'addanci da muke yi ko kuma bisa tattalin arzikinmu. Ina amfanin gudunmuwar da ake cewa ana kawo mana ta yaƙi da 'yan ta'adda, alhali ko ta'addanci ci gaba ɗaya yake yi? Na uku shine cewa akwai wancan mulki wanda an kai, an yi babakere da dukiyar gwamnati, waɗansu sun saci abubuwa da dama. Wannan abin ya sa mutane su kan shi ransu ɓace yake.
Juyawa ƙasar baya da wasu kungiyoyi masu hannu da shuni suka yi da wasu ƙasashe haɗi da kulle iyakokin ƙasar daga ECOWAS na zaman wani babban ƙalubale ga hukumomin ƙasar, sai dai kuma ya ba da damar ganin wani sabon haɗin gwiwar ƙasashe da ke ci gaba da ma'amala da sojojin na ƙasar ta Nijar, in ji Dr. Yahaya Sani Janjuna.
Haɗin kai babba mai ƙarfi wanda a tarihance ba a taɓa samu ba shine yake wakana tsakanin ƙasashen Burkina, Mali da Nijar, kai hadda ma Gine, gashi ƙari ma zani cewa yanzu da ƙasar Togo. Nijar mun jima muna cikin wahala. Ai an ce wani irin dare ne ɗan jemage bai gani ba, me zai ba mu tsoro?
To amma kuma a cewar Lawali Muhammad Salisu, malami a jami'ar Tawa, kada 'yan ƙasar su yi ƙasa a gwiwa bayan soke maganar harin ECOWAS da ma nasarar korar Faransa a daidai wannan lokacin, domin akwai sauran jan aiki a gaba.
Ba mutuwa zami ba, mutane su jajirce kenan. Duk wata kuka da zami na kwana ɗaya kwana biyu, mu shaye shi, mu jure shi, mu wuce. In Allah ya za mu zama mutane wanda za a dibi da mutunci da daraja.
To sai dai a zahiri al'ummar na neman ganin sauyi a fannin tsaro, inda har yanzu al'amuran tsaro ke ci gaba da rincaɓewa, musamman yadda harare ke daɗa karuwa. Sai dai kuma sojojin na ci gaba da zargin ƙasar ta Faransa da rura mata wutar rikicin ta'addanci ta bayan fage, yayin da majalisar sojojin ta kafa wata hukuma ta musamman da suka ɗorawa alhakin farautar waɗanda suka yi wa arzikin ƙasar ta'annati.
Ana sa ran yanzu ne 'yan ƙasar za su soma ji a jikin su jerin takunkuman kariyar tattalin arziki, inda tuni farashin kaya ciki har da na abinci ya ƙaru. Isu Mamman, DW Hausa, daga birnin Tawa, jamhuriyar Nijar.
To wannan kenan, Ilahu Jalla mai duka da ya dafa cikin shauran kwanaki da kuma watanni ko mu ce shekarun da suka rage wa juyin mulkin da aka yi a jamhuriyar Nijar, inda a yau Alhamis ɗin, kamar yadda kuka saurara, a yau Alhamis kwana 90 kenan da hamɓarar da shugaba Muhammad Bazoum akan karagar mulkinsa a jamhuriyar Nijar ɗin, inda sojoji suka amshe mulkin ƙarƙashin jagorancin Janar Abdulrahmani Tchiani, kamar yadda rahotanni da bayanai suka zo muku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Fatan mu dai Allah ya tashe mu alkhairi, Allah ya yi wa jamhuriyar Nijar ɗin jagoranci tare da fatan alkhairi, tare da fatan Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai ya tabbatar da dukkan alkhairai ƙarƙashin jagorancin mulkin Janar Abdulrahmani Tchiani. Mai sauraro, da haka da haka za mu ce muku ƙarshen rahotannin da muke ɗauke da su kenan bayan cika kwana 90 da amshe mulki daga farar hula zuwa mulkin soja a jamhuriyar Nijar ɗin. To da haka za mu so mu ji tsokacinka ko kuma kwamen ɗinka ko kuma wani rahoto da kake ɗauke da shi tun bayan juyin mulki har zuwa yau ɗin nan cika kwana 90, aƙalla wata 3 kenan jimilla. To ka iya turo mana saƙon ta wannan lambar WhatsApp ɗin kamar yadda kake gani. Muna godiya ga dubban al'umma masu turo mana saƙonni tare da fatan alkhairi. Haka zalika mai sauraro, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, ka iya danna mana alamar subscribe sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Muna godiya da kasancewar ku a wannan tasha ta mai albarka. Fatan mu dai Allah ya sa mu gudu tare mu tsira tare, Allah ya mana gamdakatar ya zauna mana da ƙasashen mu lami lafiya, musamman ƙasar Palestine da suke fama su rayu a cikin wannan lamari na makircin Yahudawa. To muna roƙo Allah ya shiga al'amarin, Allah ya rusa su ya kuma tabbatar da musulunci a cikin ƙasar kamar yadda ya yi alƙawari. Allah mun tuba, Allah ka yafe mana. Mai sauraro, da haka da haka za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV, sai mun ji daga gare ka.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.